أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، صلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Karatunmu a cikin littafin Qatrun Nada wa Ballus Sada na ainihin sanannen malamin lugal Arabiyya al-Imam al-Alim Jamaluddin Abdullah bin Yusuf bin Abdullah, wanda aka fi sani da Ibn Hisham al-Ansari. Wannan littafi na Qatrun Nada wa Ballus Sada yana daga cikin jerin littattafai waɗanda suka shahara a cikin ilmomin lugal Arabiyya, waɗanda kuma suka hidimta ma wannan ilimi gayan hidimtawa. Ya kasance daga cikin littattafai waɗanda duk wanda ya karanci yaren Larabci, musamman a fanninsa na ƙa'idoji, wato ilimin nahawu kenan, to ya taɓa wucewa ta kansa ko ya karanta shi, sakamakon yadda malamai suka karɓe shi da kyakkyawan karɓa tun bayan lokacin da ma'abocin littafin ya rubuta littafi ɗin, sawa littafin a asalinsa matanin shi kenan ko kuma sharhin da shi mai littafin Ibn Hisham ya yi wa littafin da kansa. Ya kasance wato littafi ne wanda Ibn Hisham ya yi gwaninta sosai wajen bayyana ƙa'idojin lugal Arabiyya da kyakkyawan uslubi, ta yadda zai kyautatu ya zamto abin karantarwa ga dukkan ma'abota ilimin Larabci, musamman a fannin nahawu, sawa ga ɗaliban ilimi kuma ga malamai. Haka zalika kyakkyawan uslubin da ya ɗauka wajen koyar da littafi ɗin, ta yadda bai yi wahalan fahimta ga wanda ke farko-farkon tafiya ba, ma'ana ɗaliban ilimin Larabci a farkon fara koyansu. Haka zalika kuma bai zamto wato abin yi masa gani-gani haka ba ga waɗanda suka ƙware, wato ko da mutum yana da bajinta sosai a lugal Arabiyya, to la'alla babu makawa yana da buƙatuwa zuwa ga littafi ɗin, ko da a babin wato sake kallon shi ko ƙara nutso a cikin wasu uslubi na koyarwa ko kuma wasu ƙa'idoji na ilimin nahawu da shi Ibn Hisham ya amfani da su wajen bayyana ilimi ɗin. Littafin Qatrun Nada littafi ne wanda malamai tun bayan bayyanansa suka yi ta masa sharhi sosai a kai, yana da sharhi da yawa, amma wanda ke hannunmu sharhin shi mai littafin ne da kansa, wato Ibn Hisham. Ibn Hisham lokacin da ya rubuta wannan littafin, akwai matani wanda za a ga a wasu nuskokin daban. Aka an yi matanin ne da rubutun ja, sannan sharhin kuma sai ya masa da bakin alƙalami, wanda an ce ya yi sharhin ne bayan malamai sun buƙata daga gare shi cewa akwai buƙatar ya sharhin littafin da kansa saboda amfanin matanin, amma kuma la'alla ya wahalan fahimta ga waɗanda suke a farko-farko. Wannan ta kai shi zuwa ga ya rubuta sharhin da kansa, sai ya zamto yana da sharhin Qatrun Nada wa Ballus Sada. Ibn Hisham al-Ansari shahararre ne sosai a fannin ilimin nahawu, yana daga cikin malamai waɗanda suke zo daga baya-baya, wato mutaakhirai, amma sun hidimta ma ilimin Larabci gayan hidimtawa, har ya kai malamai sun yabe shi sosai a cikin ƙoƙarinsa. Amma mafi gayan kalmar yabo wanda aka faɗa a haƙƙinsa shine kalmar da Ibn Khaldun ya faɗa a cikin littafinsa na Muqaddima, wato Muqaddimatu Ibn Khaldun kenan. Yana cewa wato ba mu gushe ba muna a Maghrib, Morocco a yau, labarai suna riskan mu cewa an samu wani bijimin malami ya bayyana a Misra, wato bijimin malami a fannin Arabiya na hau kenan sosai, ya bayyana a Misra, ana ce masa Ibn Hisham. Shi wannan malamin ana cewa ya fi Sibawaihi, yana cewa da Larabci: ما زلنا بمغرب تصل إلينا الأخبار بأنه قد ظهر رجل عالم بالعربية بمصر أنهى من سيبويه. Wato wani malami ya bayyana masani a ilimin nahawu har ya ma fi Sibawaihi. Shi ko Sibawaihi a ilimin nahawu kaman wato Khalil bin Ahmad al-Farahidi ne a lugal, wato a ilimin arud, ko la'alla mutum ya ce irin su Ma'az a ilimin sarf ko su daga ciki. Wato ya kasance shi ne marja'inta na hakika, gare shi ake komawa. Dukkan wani gwani to zaka ga cewa iyalun ne ali yana komawa zuwa Sibawaihi. To haka Ibn Khaldun ya sifanta Ibn Hisham a cikin Muqaddima da cewa ya ma fi Sibawaihi. La'alla ya zamto a maganar akwai mubalaga, amma Ibn Hisham ga duk wanda ya tsaya akan littattafansa zai ga cewa ko bai Kai zuwa ga haka ba, amma dai yana da falala. Malamai sun yi rubuce-rubuce a kansa, akan mazhabansa a ilimin nahawu, bajintansa a cikin ilimin, kamar yadda duk wanda ya tsaya akan littattafansa zai ga ƙwarewar shi sosai a fanni. Yana da littattafai wanda daga cikinsu akwai Qatrun Nada Ballu Sada, kamar littafin da za mu fara karantawa insha Allah ta'ala, da kuma sharhin shi littafin Sharhu Qatrun Nada wa Ballu Sada. Haka zalika yana da littafin Awdahul Masalik, wanda sharhi ne akan Alfiyatu bin Malik. Sharhi ne wanda yake ɗauke da fa'ida sosai ga wanda yake koyon littafin Alfiyan Dan Maliku. Haka zalika yana da littafin Shuzur Zahab fi Ma'rifati Kalam al-Arab, littafi ne wanda yake gaya, ya yi shi don ijaz, amma ya wasa, wato ya yi faɗaɗa sosai a ciki, ya yi munakasha cikin zantuttukan malaman nahawu sosai. Haka zalika yana littafin Mughnil Labib an Kutubil A'arib, littafi ne wanda yake haddin rubbama wato ka kharij, wato bahthul kharij, waɗanda suke da zurfi sosai a ilimin nahau. Littafi ne waɗanda malamai suke amfani da shi sosai sosai, kuma ya yi shi ne a wannan fanni. Haka zalika yana da littafai daban kamar irin su ainihin Al-I'rab an Qawaid al-I'rab, littafi ne na nahau. Kazalika yana da littafin ainihin Thalasu Rasail fi Nahwi, shi ma a nahawu ne. Yana da littafin sharhin baituttuka kamar su Alburda da ainihin Banat Su'adun na mawaki wanda ya akan haƙƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da wasu daga cikin littattafai da yawa wanda dukkan su yi su akan ilimin nahawu. Haka zalika asira, yana da Asiran Nabawiyya, Ibn Hisham ya rubuta littafin tarihi akan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Da haka ya kasance shahararren malami matuƙa, amma falalansa da baiwansa ta fi bayyana a fannin Arabiyya, ta yadda ya zo da abubuwa da yawa sosai sosai. Malam mai littafin da ya sharhin, ko mu ce rubbama hashiyan wannan sharhi ɗin, shine Muhiddin Abdul Hamid. Yana shi ma yana da littattafai da yawa, ya yi sharhi littattafai da yawa, kuma ya yi hashiya, ma'ana ya yi kaman ƙarin bayani akan littattafan malamai da yawa, musamman littattafan da suka zamto mutum na koyarwa. Zaka ga shi Muhiddin Abdul Hamid ɗaya ne daga cikin malaman da suka yi tahqiqin littattafan Arabiyya da yawan gasken gaske. Falalansa wajen bayyana ilimin lugal Arabiyya a fannin sharhi abu ne wanda ba zai ɓoyu ba ga duk waɗanda suke karanta turath ɗin Larabci, amma da tahqiqin da Muhiddin Abdulhamid ya yi, tun daga tahqiqin da ya yi ma littafin Ajurumiyya wanda ya kira ta da At-Tuhfa Saniya fi muqaddimati aw fi sharhi muqaddimati Ajurumiyya, zaka ga yanda hidimta ma turath na Larabci ta fannin tahqiq da fito da wato maganganun malamai da uslubin da zai dace. Haka zalika mahimmantar da jauda, ya mahimmantar sosai a tahqiqin da ya littattafai, ya mahimmantar da mas'alan wato jaudan tiba'a, buga littafi a yadda zai dace da shi. Har wasu daga malamai suna jingina wannan gare shi mubasharatan, cewa yana daga abin da ya kai shi zuwa ga tahqiqat shine yanda littattafan malamai magabata, ta yanda yana ɗauke da ilimi mai zurfi, amma ba a kyautata bugun littafansu ba. Wani littafin ka gansa ya fita da jan takarda, maganganun da Allah kalmomin ciki ba a ganewa da sauransu. Malami ne wanda ya hidimta ma lugar Arabiyya da gaya hidimtawa. Haka zalika duk littattafan Ibn Hisham yana da ta'aliqat a kansu, ko sharhi ko tahqiq. Misali, Qatrun Nada, yana da littafi Sabilul Huda bi sharhi ainihin bi sharhi Qatrin Nada. Haka zalika a ainihin littafin Shuzur Zahab yana da sharhi akai, ko yana da ta'aliki ko tahqiqi akai. Haka zalika Mughnil Labib an Kutub al da sauran littattafai da yawan gasken gaske. Shine malam yake cewa: qala al-imamu العالم العلامة جمال المتصدرين وتاج القراء تذكرة أبي عمرو وسيبويه والفراء. Wato shi Muhiddin Abdulhamid, wannan littafin nasa kenan na Sabilul Huda, yayi shi ne, amma littafin yana ɗauke da maganganun Ibn Hisham, sannan akwai kuma maganganun da yake nasa ne, musamman abin da ya shafi ta'aliki ko sharhi, za ga yana da maganganu a ciki. Amma asalin littafin yana isti'radin mujarradin zantuttukan shi Ibn Hisham. A nan a muqaddima sai ke cewa, wato malam yana cewa shine al-imamul allama, wato malami kuma masani, jamalul mutasaddirin, wato wanda yake mafi kyawun waɗanda suka riƙa fitar da ilmummuka, at-tasaddur, wato suka riƙa zantar da maganganu ta hanyar rubuce-rubucen littafi, to shine mafi kyawun su. Tajul Qurra tadhkiratu Abi Amr wa Sibawai, wato masoyin ma'abota wato karatu, sannan kuma wanda ya zanto tazkira, wato abin tini ga Abi Amr kenan da Sibawaihi, ya kasance shi da shi ake tuna su. Wato wannan zaka iya komawa da shi kama abin da malamai suke kira ne ainihin wato fi zawaya.
Baqaya, ai ko fi ainihin fi zawaya khafaya wa fi rijali baqaya. Da yanda zamani ya kai zuwa ga nesantawan shi, yana matsawa yana matsawa, to malamai ma'abota ilimi suna nan ba su kare ba. Kamar yadda akwai irin su Sibawaihi a jiya, to a yau akwai irin su ainihin shi Ibn Hisham kenan. Shi ne ke kiran shi da Tazkiratu Abi Amr wa Sibawaihi wal Farra, Abu Muhammad Abdullah bin Yusuf bin Abdullah bin Hisham al-Ansari, fasaha Allah fi qabri. Allah Ubangiji ya ainihin yalwata masa a kabarinsa. Yake cewa alhamdulillahi rafi'id darajati liman khafada li jalalihi. Wato godiya ta tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake ainihin daga darajar duk wanda ya sauƙaƙe kansa, wato ya masa da'a wajen biyayya da sauke kai don girmama makaminsa. Wa Fathul barakati liman intasaba li shukri afdalihi. Haka zalika kuma godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda yake buɗe albarkatunsa ga duk wanda ya tsayu a ainihin godiya ga ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi alfasahatu riwaqaha. Wato aminci su tabbata ga manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, waɗanda ainihin wato kalmar larabci ko ainihin alfasaha da kanta ta miƙa masa wuya, wato ta zamto tamkar tana musu da'a a cikin harshe na magana, ya zamto tana kasancewa yanda yake santa. Wa shaddad bihi albalagatu nitaqaha. Haka zalika kuma wato albalaga, nitaq shine kaman wato abin da akan ɗaure wani abu da shi, ana kiran adatan abin da mata a ƙasashen Larabawa kan ɗaura tsakiyan jikinsu da shi, ana kiran shi da annitaqa. Shine ke cewa wa shaddad bihil balagatu nitaqaha, wato wanda ita kalmar balaga yana nufin wato balagan zance ta zamto tamkar tana wato miƙa kanta da sallamawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ta yanda yake amfani da ita haithu sha'a, yanda ya so haka yake ainihin yi da ita. Al-mab'uth bil ayati al-bahira wal hujaj, wanda aka aiko shi da wato gamsassun ayoyi da kuma dalilai, wato ayoyi waɗanda suke shahararru sannan hujjoji gamsassu. Al-munazzali alaihi qur'anun arabiyyun ghairu zai iwaj, wanda aka saukar masa da littafin Allah alqur'ani wanda baya ɗauke da wato la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wato an saukar masa da alqur'ani wanda a cikin sa babu bata, la raiba fi, inda ainihin alif lam mim, wato Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin alqur'ani kenan, babu wani karkata ko wani kokanto ko shakka a cikin wannan littafi da zalikal kitabu la raiba fihi. Yake cewa wa ala alihi alhadin wa ashabihi alladhina shadu ad-din, wato haka zalika aminci ya tabbata ga iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi waɗanda suke su ne masu shiryatarwa, da sahabbansa waɗanda suka ƙarfafa ma addini, wa sharrafa wa karrama, to ainihin wato karrama su da sharrafa su, ainihin ya girmama su ainihin da kuma karrama su. Yake cewa wa ba'du fa hazihi nukatun harartuha ala muqaddimati al-musammat bi qatr an-nada wa bal sada. Wannan magana na wato shi wannan na Ibn Hisham yana cewa wa ba'du fa hazihi nukatun harartuha, wannan wato wasu mas'aloli ne waɗanda na warware su a cikin muqaddimata, wato asalin mataninsa kenan na Qatrun Nada wa Ballus Sada. Yace rafi'atun li hijabiha, na warware wato hijabinta. Wannan ishara ne zuwa ga kinaya, zuwa ga kila kulli ko rashin bayyana. Muqaddiman da ya rubuta ta Qatrun Nada lokacin da take matani ba za ta bayyana ga kowane ɗalibi ba. Ba kowane ɗalibi ne zai ɗauki littafin Qatrun Nada matanin ya karanta ya gane ba. Amma lokacin da ya sharhinta sai ke cewa rafi'atan li hijabiha, wato na warware zare da abawa. Maimakon ya zamto ɗalibi ya karanta bai gane ba, to hazihi nukatun harartuha, wannan wasu zantuttuka ne wanda na warware su. Yace rafi'atan li hijabiha, na warware maka zare da awabawa ta inda zaka karanta ka gane yaushe in ka karanta sharhin da nema wato littafi din. Kashifatun li niqabiha, haka zalika kuma na wato ainihin na buɗe mata niqabinta. Niqabi abu ne da mata suke sakawa a fuskar su rufe, kaga an rufe wani abu. To haka zalika matanin na ɗauke da wani abu da aka rufe, da haka yana buƙatan a buɗe shi. Wanne ne wanne abu ne ya buɗe wannan niqabin? Wato sharhin da ya ma Qatrun Nada ita ta buɗe wahalan da Qatrun Nada ke ɗauke da shi. Matanin yana ɗauke da mas'alolin da la'alla yana buƙatan wanda yake da gwaninta a fannin ya karanta ya gane. Amma bayan yanzu ya zo ya sharhi, kaga ya fitar maka da bayanan da la'alla da bai yi ba kai ba za ka kai zuwa gare su ba. Dan haka wannan bayanin da ya maka tamkar yaya niqabi ne, kamar abin da suke cewa ainihin anatar litham an wajhihi, ya buɗe masa wato abin da ya rufe da fuskansa na niqabi ko wani abu makamancin haka. Sai ce mukammilatun li shawahidiha, Na kuma kammala maka shawahid ɗin da ke cikinsa. Da Allah da ya kawo matani bai ba da misali ba, kana buƙatar ka kawo misalin da zai sake buɗe maka, saboda misali a zance tamkar wato haske ne wanda yake babba lokacin da akwai haske ƙarami. Duk lokacin da mutum ya magana amma mai ɗauke da ƙulli ba za a gane ta ba, to buga misali a ciki kan warware me yake nufi. Sai ce maka mukammilatun li shawahidiha, na kammala shawahid ɗinta. Maimakon da babu shawahid, to yanzu ya zo da shawahid wanda za su kammala abun da yake nufi a muqaddima. Mutammimatun li fawaidiha, haka zalika kuma na kammala fa'idodi. Da na zo da zance mutlaq, amma yanzu na zo da abun da nake nufi da taqyidin sa da sauransu. La'alla da ya zo zai ta'arifin fa'il, amma sai ambaci fa'il a misali, to yanzu sai kawo ta'arifin fa'il ɗin da kansa. La'alla zai ce maka alfa'ilu kullu ismin kaza kaza kaza, sai ce maka kawai alfa'ilu kamar yadda mai alfiya ya ce alfa'ilu kamar fu'ai ata zaidun. Kaga ata zaidun misali ne, amma babu wato ta'arifi na fa'il. To da ya zo sai ce ainihin mutammimatun li fawaidiha, sai na cika maka fa'idoji ta hanyar bayyana maka hatta na irin waɗannan ababe. Kafiyatun liman iktasara alaiha, wanda ya karanta ta ya wadata da ita, to ta ishe shi. Wanne nan wajen wa ake nufi? Ba a nufin kowa da kowa. Nan yana nufin la'alla al-muthaqqaf fi ilmi al-arabiyya. Mutane iri biyu ne: wani yana karanta larabci dan ya sami fahimta game gari akan larabcin. To wanda ya koyi Qatrun Nada kuma wannan shine hadafinsa, ya wadata da shi. Duk wanda zai koyi larabci dan samun fahimta game gari akan ka'idojin magana da arabiyya, Qatrun Nada ta wadace shi. Amma wanda yake buƙatar malinta a lugal arabiyya, wanda yake buƙatar takassus a lugal arabiyya, ba zai wadata da Qatrun Nada ba. Yana buƙatar ainihin Shubur, yana buƙatar al-Iktisas ila Ibn Jinni, yana buƙatar irin su ainihin Alfiyan Dan Maliku, yana buƙatar Mughnil Labib da sauran littattafan ilimin nahwu waɗanda malamai suka ambata cewa ba makawa malami a fannin yana da buƙata zuwa gare su. Ana kuma sanya rashin sanin su aibu ga malami wanda ya zama malami a fanni din. To kaga dole mutum yana buƙatar su. Amma wanda yake so ya samu ilimin gama gari, sai ce mai mene? Sai ce kafiyatul liman iktasara alaiha, duk wanda ya koya ya wadata da ita, ta ishe shi. Wafiyatun bi bughyati man janaha min tullab al-ilm al-arabiyyah ilaiha. Wafiya wato wafa, daga wafa, ismu fa'il wafi, wato ta cika bukatun duk wanda yake bukatan sanin larabci, duk wanda yake bukatan ya san larabci daga ɗalibai, to wannan littafi din na ainihin Qatrun da ta wadace shi, ta wadace shi, kamar yadda mai alfiya shi ma ya kawo a baitittukansa. Kaga yana cewa ainihin muqam ainihin tana kawowa bi lafzin mujazi, tana cika maka bukatunka amma da lafuza ƙanana. To haka zalika shi ma sai ke cewa duk wani wanda yake shauƙin lugal arabiyya, to ta cika mai burinsa, musamman mai so ya fahimci larabci a ƙa'idoji, ba a koyan magana ba. Ya ce wallahu al-mas'ulu an yanfa'a biha kama nafa'a bi asliha. Allah muke roƙa mai ainihin amfanar da mutane ita tamkar yadda ya amfanar da asalinta. Asalinta yana nufin mataninta, wato mataninta ya amfanar da mutane. To haka zalika yake roƙon Allah ta'ala sharhinta ma ya amfanar da mutane tamkar yadda asalin ma yake. Sai ce wa an yudhallila lana turuqal khairati wa subulaha, ya kuma sauƙaƙa mana hanyar zuwa ga hanyoyinsa zuwa ga wato alkhairai tabaraka wa ta'ala. Wato duk wata hanya na alkhairi da kuma sabubba da za su kai mutum zuwa ga alkhairai, to Allah ya sauƙaƙa mana ita ta yanda ba sai mun wahala a cikin nema ba. Wannan kuma addu'a ce wanda yake yi. Innahu jawadun karim, wato ya kasance mai kyauta ne, mai karamci, yana kyauta kuma karimi ne a cikin kyautansa. Ra'ufun rahim, mai tausayi da jin kai. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Yake cewa bana dogara da kowa face Allah tabaraka wa ta'ala, ga shi na dogara kuma gare shi nake ainihin wato komar da al'amura na gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen muqaddiman da ya ambata. Sai ya fara da cewa za a ga yasa sad da shi. Sad yana nufin wato wannan shine asalin matanin, asali kenan, al-aslu. Shi kuma sharhi, wato wannan shine sharhin asali. Littafin dama mun ce akwai asali, akwai sharhi. Asalinsa shine matan, sharhi kuma ita ce abin da yi daga baya bayan an buƙata daga gare shi cewa yi sharhin littafin da kansa. Sai ce alkalimatu qaulun mufrad. Nan ya fara da bayanin alkalima, cewa alkalimatu qaulun mufrad. Abin da yake so ya ce shine ana arrafa, wato bayani, tarifi kenan ko definition na kalman alkalimatu a lugal arabiyya, nahwan kenan, ba a lugha ba, wato a ilimin larabci ta hanyar ka'idoji.
Akwai ilimin lugha. Ilimin lugha ilimi ne wanda yake a gurin malamai ma'abuta qamus, qamus na Larabci, kamar ainihin Lisanul Arab, ainihin Qamusul Muhit, ko ainihin wato qawamis na lugal Arabiyya, su ne suke ɗauke da ilimin lugha, cewa wannan kalmar meye ma'ananta, wannan me take nufi. Amma nahwiyan ilimi ne wanda yake mustalah, yana da mustalahat ɗinsa kamar yadda kowane ilimi yake da mustalahat. Da haka alkalimatu da ya ce mata qaulul mufrad, nan ta'arifi ne nahwi yake so yi. Da haka ya arrafa ta da cewa qaulun ne mufrad. Amma wannan ta'arifin ta'arifi ne wanda ba shi malaman nahau suka saba yi ba, kamar yadda da kansa zai zo ya faɗa da baya ci daga baya cewa malaman nahau sun saba ta'arifin kalima ne da cewa alkalimatu lafzun wudi'a li ma'anan mufrad, wato kalma ce ita kalima wani lafazi ne waɗanda ake amfani da shi a wasu ɗaiɗaikun ma'anoni. Wato dukkan wani ma'ana ƙwara ɗaya zaka samu akwai lafazin da malamai suka sanya ya nuni zuwa gare shi. Wannan shine ma'anan kalima a lugal Arabiyya. Amma a fannin nahawu, kalima littafi, alkitab, tana da ma'ananta alfarid, wannan littafin da ke gabana misali. Amma wannan ta'arifin Ibn Hisham bai karɓe shi ba, sai ce alkalimatu qawlul mufrad. Zai zo ya kawo me yasa ya haka, me yasa ya canza, me ya dalilin shi akai, zamu gani a sharhi. Sai yake cewa tutlaqul kalimatu fil lughati ala al jumal al mufida. Ita kalma a ilimin lugha ana amfani da ita ne akan duk wani jumla wacce take da ma'ana. Duk jumla da ta bada ma'ana, to ana kiran wannan jumlan da alkalima a wajen malaman lugha. Dan su mun faɗa a cikin karatunmu na littafin Tuhfar Saniya cewa ita alkalima a gurin malaman lugha abin da suke nufi da ita magana kenan, shine kawai abin da ya bada ma'ana. Wannan ma'anan ta zo ta hanyar rubutu ne ko ta hanyar ishara, ba ruwansu da cewa wannan ma'ana ɗin ta kasance mai kaza da kaza, kamar yadda malaman nahawul Larabci su suke cewa. Nahawul Larabci su a gurinsu magana ita ce wacce ta cike wasu sharuɗa ƙwara huɗu da suke ambata, mun ambace shi a littafin Tuhfar Saniya. Amma malaman lugha a wajensu magana ita ce dukkanin abin da ya bada fa'ida. Da haka suke cewa rubutu akan bango da ya bada ma'ana magana ne, ishara akan titi da ke nuna hanyar da za a bi magana ne, ishara da ke tsaida da mota ko ya sa ta tafi magana ne, daga kai magana ne, zane magana ne. Haka su suka ɗauki magana, duk abin da ya bada fa'ida. Kaga wannan lughatan kenan, shine mutlaqu ma afada al-fa'ida. Amma a gurin malaman nahwu ba haka bane, zamu ga me suke nufi. Sai yake cewa ka qaulihi ta'ala kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan malaman lugha suna cewa in muka koma Alqur'ani zamu ga Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da ya tattauna da wasu daga cikin yan wuta suka ce rabbi irji'un la'alli a'mala salihan mimma taraktu. Sai Allah ya ba su amsa da cewa kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Sun ce ya rabbi ka ba mu dama mu dawo gidan duniya mu sake aikata wasu daga cikin ayyuka masu alkhairi da za su kuɓutar da mu. Amma sai Allah ya ce musu a'a, wannan wata magana ne da kuka faɗa mu, wato Allah bai muku alkawarin haka ba. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Abin nufi a nan wajen Allah ya faɗi, ya kalli dukkan jumlan nan da wa'innan mutanen suka faɗa, ya kira ta da kalima, cewa suka yi rabbi irji'un la'alli a'mala salihan mimma tarakt. Kaga cewa suke Allah ka dawo da mu kaza kaza, sai Allah ya kira duka wannan da cewa kalima. Sai malaman lugha suka ce kenan kalima shine mujarradin dukkan abin da ya bada fa'ida. Duk wani abu da ya bada fa'ida ashe kalima ne, wato duk abin da ya bada ma'ana to kalima ne ko magana ne a gurinsu. Sai ce isharatun ala qawlihi rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Kaga ishara ce zuwa ga magana sun yi, Allah ya kira ta da kalima. Kenan kalima a ilimin Larabci shine mene? Magana wacce ta bada ma'ana. Yasa malaman lugha suka cewa mu magana a gurin mu shine dukkan abun da ya bada ma'ana, ba wai sai wani baya lafazi kaza kaza a wajen malaman nahwu da suke cewa ba. Sai ce wa fil istilahi ala al-qawl al-mufrad. Amma a ilimin istilahi, a ilimin nahawu, malaman nahawu na cewa magana a gurinsu kamar Ibn Hisham ya ce alƙaulul mufrad, zance kwara ɗaya. Kaga shi Ibn Hisham ya yi bayani cewa alkalimatu qaulul mufrad, zance ne guda ɗaya. Sauran malaman nahawu suka ce lafazi ne da aka yi amfani da shi a wani ma'ana kwara ɗaya. Shi kuma ya ce a'a, alkalimatu qaulul mufrad, magana zance ne mai ma'ana kwara ɗaya, ko mai ainihin zance ne kwara ɗaya. Wannan dukkan su ta'arifin nan kwara biyu sun saba da abin da malaman lugha suke nufi da ainihin alkalima. Amma wannan ba shine abin da yake da muhimmanci ba. Abin da ke da muhimmanci duka sun yi ta'arifin, amma su ya saba da ta'arifin mashhur wanda suke malamai mafi yawa sun tafi akan ta'arifin farko ne, Shi kuma ya ɗauki ta'arifi na biyu, amma zai zo ya bayanin me yasa ya ɗauki wannan ta'arifin, me yasa ya saba da su. Sai ya ce wal murad bil qawl. Yanzu yana so ya bayanin me yasa ya ce qaulul mufrad, me yake nufi da al qaul, me yake nufi da al mufrad. Sai ya ce wal murad min al qawli lafzun dalun ala ma'na ka rajulin wa faras. Al qaul a lugar Larabci, al qaul shine dukkan zance mai ma'ana, ana kiransa da al qaul. Duk wani zance wanda ya bada ma'ana sunan shi qaul. Shi yasa Ibnu Malik a cikin muqaddimansa ko littafinsa ainihin Alfiyatu bin Malik ya ce kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfun kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu ammu. Yace zance mu a gurin mu, kalamuna mu, wato mu suwa ne? Mu malaman nahawu, shi yake faɗa. Magana a gurin su shine mene? Lafzun mufidun kastaqim, lafazi ne mai ma'ana. Kamar me? Sai ba da misali kastaqim, wato istaqim fi'li ne amr, yana da fa'il ɗinsa taqdiruhu anta. Kaga istaqim lafazi ne wanda yake mai ma'ana, shi yasa. Amma da ya lissafa kuma nau'i da kashe-kashen magana sai ya ce mene? Wahiduhu kalimatun, mufradinsa ƙwara ɗaya shine zance, wal qawlu ammu. Amma ita kalman alƙawlu ta game dukkan waɗannan ababen. Ya ce mai kalamu na lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfun lil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu ammu. Wa mu ainihin ya ci gaba da baitukansa. Kaga wal qawlu ammu. Da haka alqawlu a lugar Larabci shine dukkan lafazin da ya bada ma'ana. Shi yasa ma sai yake cewa al-lafzu dalu ala ma'ana, lafazi ne ma'ana. Misalin sa ka rajulin wa faras, mutum namiji lafazi ne mai ma'ana, wato lafazi ne da aka san a wani ma'ana ake amfani da shi. Haka zalika faras, wata dabba ce ita ma da aka san ma'ananta, lafazi ne kuma mai ma'ana. Wannan shine shi abin da yake nufi da alƙaul da ya ce alkalimatu qaulun mufrad. Abin da yake nufi lafazi ne wanda yake da ma'ana, alfarid, wato ƙwara ɗaya. Sai ce wal muradu bil lafz, amma abin da kuma yake nufi da lafazi shine shi lafazi ba dole ya zamto mai ma'ana ba. Kana da lafazi mai ma'ana, kana da lafazi mara ma'ana. Misalin lafazi mai ma'ana, dukkan lafuzzan da ake amfani da su a yaren Larabci wanda suke da ma'ana, kaga lafazi ne mai ma'ana. Amma akwai lafazi da bai da ma'ana. Kamar yanzu kalman Zaid da zai kawo ta, ce da za mu juya ta mu kaddamar da harafin ƙarshe dawo farko, za mu ga Zaid ya koma Daizu. To kaga Daizu bai da ma'ana saboda ba sunan wani bane, sunan wani ne aka juya shi, suna ko juyayye bai da ma'ana. Amma lafazi ne saboda sauti ne, dukkan sauti lafazi ne. Amma kuma mene sai ke ce maka in har kowane lafazi ya zamto zai iya zamtowa akwai mai ma'ana akwai mara ma'ana, to ba dole ne ko ya zama kowane lafazi na da ma'ana ba. Su kuma abin da suke so su yi bayani lafazin da ke da ma'ana, ba wai dukkan lafuzza ba. Shi yasa ma shi sai ce qaulul mufrad, zance kwara ɗaya mai ma'ana shine. Amma su da suka ce lafazu, zai zo ya bayani me yasa suka tafi kuma me haka yake lizimtawa. Da haka abin da ake nufi da lafazi shine shi lafazi kana iya samun mai ma'ana, kana iya samun mara ma'ana, kamar yadda ya bayani. Sai ya ce wal muradu bil lafzi as-sautul mushtamil ala ba'd al-huruf, sautin da ke ɗauke da wasu harufa na Larabci kenan, daga alifin zuwa ya. Sai ce sawa dalla ala ma'ana, wannan lafazin ya bada ma'ana, ka Zaid, kamar lafazin Zaidu. Kaga Zaidu suna ne akan wanda aka sanya ma, ismun ala musamma, suna ne yana da wanda ke ɗauke da shi. Sai ya ce am lam yadul, ko kuma bai bada ma'ana ba, ka daiz maqlub Zaid, ko kalman daiz wanda aka canza asalinta, asalinta Zaidu ne aka canza ya kuma daiz. Wa qad tabayyana anna kulla qawlin lafzun wala yan'akis. To anan sai yake so ya bayanin nisba. Malaman ilimin mantiki suna bayanin cewa duk lokacin da kaga abubuwa kwara biyu sun kira su da kulliyan, ainihin kullu kulliyai ne, wato duk wasu abubuwa da suke da ma'ana game gari in ka haɗa su zaka suna haɗuwa, wato akwai nisba da ke haɗa su a wani guri, suna iya haɗuwa a wani guri ko da za su rabu a wani guri wasu kenan. To menene alaƙa tsakankanin lafazi da kuma zance? Sai yake cewa to ka kula, lafazi, zance mai ma'ana da lafazi, alaƙan da ke tsakankaninsu shine dukkanin wani lafazi ko dukkan wani zance mai ma'ana lafazi ne, amma ba kowane kuma lafazi bane ke zama zance mai ma'ana. Zancen da ke da ma'ana zance ne, amma lafazi kaga ya zo ne daga lafazi, lafazi magana kenan. Dukkan magana mai ma'ana lafazi ne, amma ba kowane lafazi bane kuma takan zamto magana mai ma'ana. Zaka iya yin magana da lafuzza masu ma'ana, don haka magana ne sannan lafuzza ne masu ma'ana. Kuma zaka iya magana da lafuzzan da ba su da ma'ana, sai ya zanto ga dai shi lafazi ne amma ba ma'ana.
Kenan dukkan maganan da ke da ma'ana lafazi ne. Ana kiran wannan ainihin nisbatul umum wal khususul mutlaq, ay kullu qawlin lafzun wa la yan'akis, ay wa laysa kullu lafzin qawl, saboda akwai lafuzan da ba su da ma'ana kenan. Shi yasa sai ce to nisban da ke tsakankaninsu shi ita ce nisban al'am wal akhassu mutlaqan a ilimin mantiki, ga waɗanda suka da ainihin bayani akan mantiki. Sai ce wal muradu bil mufrad, abinda ake nufi da mufrad kuma shine ma la yadullu juz'uhu ala juz'i ma'anahu. Wato dukkan lafazi a wajen malamai iri biyu ne: akwai lafazi murakkab, akwai lafazi wanda yake mufrad. Murakkabi shine lafazin da aka hada shi da wani lafuzza din, wato ga lafazi in ma dai kwara ɗaya amma haruffansa suna da yawa, kamar sunayen mutane. Sunayen mutane in ka ɗauka zaka ga ba harafi ɗaya bane, akwai harafi wani 10, wani 5, wani 3, wani 2, duka kuma suna ne. To kowane irin lafazi da yake ɗauke da haruffa masu yawa, to amma zaka ga haruffan nan da suke da yawa ba kowane harafi bane yake nuni zuwa ga ma'anan wannan suna ɗin. Kalman Zaidu da ke nuni ga Zaid, ai zayun ɗin Zaidu ba ta nuni zuwa ga kan Zaidu ko kafan shi ko hannunsa da sauransu. A'a, kalmomi ne ko haruffa ne aka haɗa su suka tashi wannan kalma ɗin, sai zamto sunan shi Zaid. Amma kalman wata harafi da ke cikin sunan shi ba ta nuni zuwa ga ma'anan shi Zaidu. To ana kiran wannan mufrad. Amma akwai murakkab. Murakkab shine lafazin da ke da haruffa da yawa, sannan wasu ɓangaren haruffan ko kalmomin su wannan lafazi din na da alaƙa da fahimtar ma'ana. Da za ka zo ka ce misali littafin Zaidu, wannan littafin na Zaidu ne, ko littafin Zaid, mudaf wa mudafun ilayhi. Kaga littafin Zaid, littafin nan na Zaidu ne. Kaga akwai littafi a wannan jumlan kuma akwai Zaid. Da zan ce littafi kawai, to ba zan fahimci ma'anar da na fahimta a faɗi na littafin Zaidu ba. Kenan jumlan da ke ɗauke da littafin Zaidu, wanda ake kiranta da murakkab, amma murakkabun idafi, ai mukawwana ce min mudaf wal mudaf ilayhi. Wannan jumlan ta mudaf wa mudafun ilayhi, mudaf ɗinta yana nuni zuwa ga wani ma'ana a cikin mudafun ilayhi, wanda da za a raba su a faɗi mudaf ɗin daban, mudafun ilayhi daban, ba za a samu wannan ma'anan ba. Da za mu ce Zaid, ba za mu fahimci littafin Zaidu ba. Da za mu ce Zaidu ko littafin, ba za mu fahimci kuma littafin Zaidu ba. Amma muka ce littafin Zaidu, to mun samu jumla ko mun sami lafazi murakkab, amma ɓangaren lafazin na da alaƙa wajen fahimtar ma'anan jumlan gaba ɗaya ko wannan murakkab ɗin gaba ɗayansa. To ana kiran wannan da murakkab. Sai ce to mu abin da muke nufi da lafi qaulul mufrad, kaga shi yayi bayanin kalima a Larabci da cewa ita ce qaulul mufrad, zance ƙwara ɗaya. Me yake nufi da ƙwara ɗaya? Shine wannan, wato zancen da wani ɓangaren sa baya ishara zuwa ga wani ɓangare, ko da ma yana da ɓangaren kenan. Akwai wanda la'alla ba ma shi da ɓangaren, kamar misali hamzatul istifham, a zaidun qa'imun, hamzatul istifham ba ta da juz'i, amma akwai sunan da yana da juz'i, amma juz'in shi baya ishara zuwa ga ma'ana, kamar sunayen mutane, ko kuma a'a irin su sunayen da suke ɗaure da wasu ɓangare kamar Abdullahi, Abdulrahman, Abdulmalik, Abdulghafur da sauransu. Kaga haɗa ba suke, sunan yanka ne aka saka mishi Abdullah kaza. Kaga wannan alami ne, ɓangaren shi bai ishara zuwa ga ɓangaren ma'ana. Amma da zaka kalle shi ka jumla kwara ɗaya, mudafa mudafun ilayhi, bawan Allah, bawan kaza, bawan kaza, bawan kaza, za ka kalli cewa akwai alaƙa tsakankanin ɓangaren farko da ɓangare na biyu wajen haɗuwan ma'anan da ake nema. Shine sai ce wal muradu bil mufradi ma la yadullu juz'uhu ala juz'i ma'anahu, wato lafazi ne da ɓangaren shi baya nufin ma'ana a cikin ainihin wato ma'anan kalima ɗin. Sai ce wa zalika nahwu Zaid, misalin hakan kaman kalman Zaid, fa inna ajza'ahu wa hiya zai wal ya wal dal idza ufridat la tadullu ala shay'in mimma yadullu alayhi bi khilafi qawlika gulamu Zaid. Da za mu raba waɗannan haruffan da ke cikin Zaid, zai daban, ya daban, dal daban, ba sa ishara zuwa ga ɓangarorin ma'ana. Sai ce amma ba kaman mu ce gulamu Zaid ba, yaron Zaid, ɗan Zaid misali, kitabu Zaid ai littafinsa, ko baitu Amr, ko qalamu Khalid da sauransu. Kaga shi wannan mudaf ne wa mudafun ilayhi, mudaf wa mudafun ilayhi kuwa suna da alaƙan ma'ana tsakankaninsu, dan da za mu raba su ma'anan mudafun ilayhi ba za ta fito ba. Sai ce fa inna kullum min juz'aihi wa huma al-ghulam wa Zaid dalun ala juz'i ma'anahu, fa hadha yusamma murakkaban la mufradan. Zaka ga ɓangaren shi na ishara zuwa ga wani ɓangare, sai ce to wannan ana kiran shi murakkab ba mufrad ba. Anan sai fara magana akan to Me yasa shi da ya zo bayani bai ce zance mai ma'ana kamar yadda sauran malaman nahawu suka ce ba? Malaman nahawu sun yi bayani cewa kalima a gurinsu ita ce zancen da ke da ma'ana, shi yasa suka ce alkalimatu lafzun wudi'a li ma'ana. Haka suka ce alkalimatu lafzun wudi'a li ma'ana al-mufrad. Shi kuma da ya zo sai ce alkalimatu qawlun mufrad. To me yasa shi bai ce kalima ita ce zance mai ma'ana ba, sai ya ce kawai ita kalima zance ne ƙwara ɗaya? Me yasa? Shi ne sai yake cewa fa in qulta falima la ishtaratta fil kalimati al-wada kama ishtarata man qala al kalimatu lafzun wudi'a li ma'na al-mufrad. Ya ce in qulta, in qulta uslubin magana ne, wato malamai da yawa an suka rubuta littafi suka kawo wani mas'ala na ilimi a ciki, sun saba su yi bayanin wato abin da ake kira da al-ishkalul muqaddar, wato tambayan da za ta iya zuwa maka ƙwaƙwalwa, ba wani ya ce maka ba, kai ne kai tunaninta, sai ka bijiro ma da kanka ita kuma ka ba da amsa. Sai yasa suka kina ta in maka ji sun ce in qulta qultu, ko su ce la yuqal fa innahu yuqal, wato da za a ce sai mu ce. Sai ke cewa to da wani zai tambaye ni me yasa ni da na zo bayani ta'arifin kalima sai na ce, sai ban ce al kalimatu lafzun wudi'a li ma'nan mufrad ba, kawai na ce qaulun mufrad, wato ban sharɗanta samuwar ma'ana a cikin kalima ba. Me yasa haka? Su malamai sun ce kalima ita ce zance wacce take da ma'ana ƙwara ɗaya. Shi kuma sai ya ce wani magana ne ƙwara ɗaya. Me bambanci tsakankanin zance mai ma'ana ƙwara ɗaya da kuma wani magana ne wanda yake ma'ana ce ƙwara ɗaya? Wato magana amma ƙwara wacce take da ma'ana ƙwara ɗaya, amma bai sharɗanta samuwar ma'ana ba, cewa kawai ke magana ƙwara ɗaya. Su kuma suka ce zance mai ma'ana ƙwara ɗaya. Me bambanci kenan? Sai yake cewa qultu inna mahtaju ila dhalika li akhdhihim al-lafza jinsan lil kalima, wal lafzu yanqasimu ila mawdu'in wa muhmal, fahtaju ila al-ihtiraz 'an al-muhmal bi dhikri al-wada'i. ولما أكست القول جنسا للكلمة وهو خاص بالموضوع أغناني ذلك عن اشتراط الوضع. Anan sai yake so ya wani bayani cewa kafin mu amsa wannan tambayan mu kula menene wato jinsin zance ko zincin kalma, magana kenan. Shin idan mutum ya ce magana, to kowace magana tana da ma'ana? Tsakankanin magana da zance wanne ne kowannensa ke da ma'ana? Muƙaddara ya ce alƙaul magana ce wacce ba a amfani da ita sai a abu mai ma'ana. Duk lokacin da aka ce wane ya yi magana mai ma'ana, to wannan maganan sunanta magana. Amma zancen da bai da ma'ana ba a kiran shi magana. Wato a lugal Arabiya yake magana cewa a lugal Arabiya dukkan zancen da ba shi da ma'ana ba a kiransa da alƙawul. Don haka zance a lugal Arabiya ya kasu kashi biyu. Akwai, in ce zance yana nufin lafazi, wato akwai lafazi wanda yake da ma'ana ana kiransa magana. Akwai lafazi wanda ba shi da ma'ana ana kiran wannan kawai wato lafazi ne amma bai da ma'ana, ko da ko ya zanto lafazi ne, ma'ana zance kenan. Ga don shi zantarwa aka yi, ma'ana lafazi aka fitar amma bai da ma'ana. Amma in ka ji an ce magana, alƙaulu a lugal arabiyya, to ana amfani da shi ne li khususil alfaz al mawdu'ati li ma'ani. Dukkan lafazin da aka yi amfani da shi a wani abu mai ma'ana, to ana kiran wannan alƙaulu. Shi yasa Ibnu Malik ya ce wa qawwal qawlu ammu wa musnadun lil ismi, ko kuma ainihin ya ji ainihin baitin shi na gaba ya ce wal qawlu ammu, ita zance ta game duk waɗannan abubuwan. Duk inda ka ce magana, to magana ce mai ma'ana. Wannan a lugal arabiyya ke magana. Amma al-lafzu, ya ce to shi lafazi akwai mai ma'ana a cikinsa, akwai mara ma'ana. Dan mutum zai iya zuwa yana bacci ya faɗi magana ya zama tana da ma'ana. Misali sai ce littafi, kaga littafi na da ma'ana. Amma mutum in yana bacci yakan yi sumbatu. Sumbatu zantuttuka ne da ba su da ma'ana. La'alla da za a ce ma wanda ya ji ya maimaita ma ba zai iya maimaita su saboda ba su da ma'ana. To rashin ma'anan shi bai fitar da su daga kasancewarsu zance ba, wato lafuzza ba. Lafazi ne amma babu ma'ana. To duk wanda ya zo bayani zai yi ta'arifin kalima a lugar arabiyya, sai ya sanya jinsinta ya zamto shine zance, wato lafazi kenan. To dole fitar da lafazuzzukan da ba su da ma'ana ta hanyar sharɗanta samuwan ma'ana a wannan lafazin. Da haka in ya zo zai bayanin jinsin magana sai ya ce lafazi ne, to dole san cewa a lafazi akwai mai ma'ana, akwai mara ma'ana. Don haka zai kawo sharaɗi. Wannan sharaɗin shi suke kira da alƙuyudul ihtiraziyya. Alƙaidul ihtirazi, malaman usul sun ce ana zuwa da shi ne don fitar da ma'anan da ba a so mai karatu ya fahimci ana nufin su. Idan mutum ya zo ya ce maka misali, ka karanta littafi.
Za ka tsammani yana ɗaukan kowane littafi, amma ya ce maka karanta littafin nahawu, kaga ya fitar maka da littafan fikihu da littafan aqida da littafan tafsir, ya sharɗanta maka wanne yake nufi. Wannan ƙaidin ana kiran shi alqaidul ihtirazi, wato ƙaidin da akan ambata don fitar da wani abu da mai saurara zai iya fahimta wanda kai mai magana baka nufinsa. Da haka da ya ce maka lafazi, to lafazi na da mai ma'ana, yana da mara ma'ana. In kana so ka nuna cewa kai kana nufin mai ma'anan ne kawai, to kana buƙatan ƙaidi, kana buƙatan sharaɗi da zai sa mai sauraron ka ya gane lafuzzan da ba su da ma'ana baka buƙatan su. Da haka su da suka ce magana shine lafazi, suka yi amfani da lafazi, wannan na wajabta musu dole ne su sharɗanta wani abu da zai sa a fahimci suna nufin lafazi ne mai ma'ana. Shi yasa sai suka ce to magana su ita ce lafuzzan da aka sanya su a ma'anoni, wato lafazi mai ma'ana, wannan shine magana. Amma shi ne ya zo sai ya ce maka kawai magana ita ce zance ƙwara ɗaya. Wannan alƙaul ɗin da ya faɗa, ya ce maka a lugar Arabiya shi alƙaul ana amfani da shi ne kawai a zantukan da suke da ma'ana. Da haka duk wanda ya ce alƙaul fil lugar Arabiya baya buƙatar sharɗanta ma'ana, saboda shi alƙaul an keɓance shi ne wa zantukan da suke da ma'ana. Da haka wanda ya ce maka kalima ita ce alƙaul, to ya huta daga sai ya ce maka alƙaul wanda ke da ma'ana, saboda alƙaul ɗin dama asalinsa an yi shi ne wa zantukan da suke da ma'ana. Saɓanin ya ce maka lafazi ne, yana ce maka lafazi ne, to ka san daga a cikin lafuzza akwai masu ma'ana, akwai marasa ma'ana, don haka dole sai ya sharɗanta maka lafuzzan da suke da ma'ana. Sai yake ce maka walamma akhastu alqawla jinsan lil kalima wa huwa khasun bil mawdu'i agnani dhalika an ishtirat al wada'i. Amma ni da na karɓi alƙaul ya zamto jinsi na kalima, to wannan ya wadatar da ni daga sai na sharɗanta ma'ana, saboda shi alƙaul ɗin an keɓance shi ne kawai ga zantuka masu ma'ana. Sai ya ce fa in qulta falima adalta anil lafzi ila alqawl, sai sake tambayan kansa cewa to da za a tambaye ka me yasa ka canza wannan ta'arifin daga faɗinsa al-lafzu kai ka koma alƙaul, su al-lafzu suke cewa, me yasa kai ka koma alƙaul? To a nan ne sai ya koma da wato ilimin nahawun zuwa ga wani abu da ke kama da ilimin mantiki. Sai yake so ya ce to malaman mantiki a gurin su idan za ka yi bayanin wani abu, sannan wannan abun yana ɗauke da jinsi, jinsin nan akwai na kusa da shi, akwai wanda ke nesa da shi. Wato yana so ka yi bayanin kalima, kalmar nan tana da jinsi na kusa, tana da jinsi na nesa, wato tana da makusanci, tana da wanda ke nesa da ita. Aibu ne kai bayanin ta da wanda yake nesa da ita. In za ka yi bayanin abu, ka yi bayanin shi da abun da yake kusa da shi. Amma yin bayanin abu da wanda yake nesa da shi yana wato abu ne wanda yake da aibu a wajen malaman mantiki. Malaman mantiki da suke da ainihin at-ta'rif suna cewa al-haddu tam idan za a yi amfani da shi wajen bayanin haƙiƙan abubuwa, to ana amfani da jinsi ne da kuma al-fasl. Shi yasa suke cewa al-haddu tam shine ainihin al-jinsu wal faslu al-qariban. Amma da mutum zai yi ta'arifi da aljinsul ba'id da alfasul qarib misali, to wannan bai zamto haddun tam ba, sai dai ya zama haddun naqis. Da haka su a gurin su sharaɗin ta'arifi ya zama ta cikakke kenan, dole ya zama ka kalli jinsin abun, sai kai bayanin shi wannan abun da jinsin da yake kusa da shi. Amma bayani da jinsin da yake nesa, suna cewa wannan abu ne wanda bai inganta ba a ilmance. Sai musannif yake so ya ishara, Ibn Hisham yake cewa ku kula, su malaman nahau da suka ce alkalimatu lafzun wudi'a li ma'anan mufrad, lafazi yana da nisa da zance, wato yayi nisa da shi, saboda lafazi a cikin shi akwai mai ma'ana, akwai mara ma'ana. In muka ce magana wani lafazi ne da ke da ma'ana, to haka na nufin mun wajabta ma kanmu sanya sharaɗin samar da ma'ana. Me yasa? Saboda mun yi amfani da kalmar lafazi. Lafazi kuma wani jinsi ne mai nisa matuƙa da magana. Amma da za mu ta'arifin kalima da cewa ƙaulun ne, shi kuma ƙaul maganganu ne ko lafuzza ne kawai da suke da ma'ana, wannan ya wadatar da mu daga sharɗanta ma'ana a cikin bayanin da za mu yi alkalima. Kaga kenan shi da ya karɓi alƙaul jinsi na alkalima baya buƙatan sharaɗi, baya buƙatan ya kawo wancan. Kuma wannan shine ta'arifin da zai dace da maganganun malaman mantiki. Dan malaman mantiki sun ce idan kana da abun da za ka yi bayaninsa, wannan abun da za ka yi bayaninsa akwai wani abu da ya fi kusa da shi, akwai wanda yake nesa da shi. Zuwa ga wanda ke nesa da shi, alhalin da na kusa wani abu ne wanda yake na aibatawa ga malami. Na haka zuwa ga na kusa ya fi akan zuwa ga na nesa.
Malaman nahawu sun tafi zuwa ga abun da yake na nesa ne da alkalima, shine al-lafzu. Wannan sai sa wato guje ma wannan abun da zai zama aibu ga ilimi, aibu ga malamai, sai shi kuma ya koma sai ya karɓi abun da yake kusa da lafazi ko al'ainihin kalima, shine alqaul. Saboda kasancewan qawlu jinsun qaribun lil kalima, baya halatta masa ya tarifin kalima bima huwa jinsuha al-ba'id, wanda yake shine al-lafz. Sai ce qultu li'anna al-lafz jinsun ba'id, shi lafazi wani jinsi ne wanda yake da nisa da ainihin kalima, lintilaqihi ala al-muhmal wal musta'mal. Me yasa yake da nisa? Shine bayanin baya. Ai a cikin lafuzza akwai masu ma'ana, akwai marasa ma'ana. Wannan ya kai shi zuwa ga zama yana da nisa. Wato duk abin da da'iransa ke da faɗi, in ka saka wani abu a cikinsa ba shi kaɗai ba ne, akwai wani, to wannan abun ana kiran shi yayi nisa da shi. Jinsin shi ne, amma wanda ya tattara wasu abubuwan daban, wanda akwai irinsa, akwai wanda ba shi ba, akwai wani abu daban. Kaga kenan ba shi kaɗai ba ne a ciki. Ce to wannan jinsi ne wanda yake ba'id kama zakarna. Sai ce wal qawlu jinsun qarib, amma shi alqawl jinsi ne na kusa da shi wanda ya keɓanta gare sa. Zantuka ne kawai masu ma'ana ake kiransu da alqawlu a lugal arabiyya, na haka jinsuhul qarib liktisasihi bil mustamal, ya ce saboda ya keɓanci kawai zantukan da suke da ma'ana. Wasti'malul ajnas al ba'idati fil hudud ma'ibun inda ahli an-nazar, sai ce shi ko amfani da lafuzza, amfani da jinsi wanda ke da nisa wajen bayanin hakikan abubuwa, abun aibu ne a wajen malaman wato ilimin mantiki kenan. Daga ƙarshe sai shigo magana akan taksimin alkalima, zai raba ta zuwa ga suna da fi'ili da harafi, amma za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai mu tashi a karatunmu na gaba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.